Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Iran da Isra'ila a karo na takwas. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa waɗanda suka shafi wannan yaƙi, ko ma mu ce wasu daga ciki, kasancewar abubuwa da yawa sun faru, wanda daga cikin abubuwan da za mu tattauna akwai harbo jirgin F-35, wanda kusan kullum sai Iran cikin kwanaki 5 da fara wannan yaƙi sai sun harbo irin wannan jirgin yaƙi na Isra'ila. Haka zalika hari akan cibiyoyin leƙen asiri na Isra'ila da sauran muhimman abubuwa wanda za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau Talata 17 ga watan Jun shekara ta 2025 ne yaƙin Iran da Isra'ila ya shiga rana ta biyar, inda ɓangarorin guda biyu ke ci gaba da kaiwa juna hare-hare masu zafi. Duk da yake ga duk wanda ya natsu ya kalli abin yadda yake tafiya, kowaye shi komai ɓangarancinsa, ya san cewa Iran ita ce take riƙe da akalar wannan yaƙi, nasara ta fi ƙarfi a ɓangaren Iran. Domin kafin ka ji Isra'ila ta kai masa harin da nasara ɗaya, to Iran ta kai hari bakwai ko takwas waɗanda suka yi nasara. Shi yasa za mu ji daga cikin wato abubuwan da suka faru kamar yadda muka gabatar muku a baya, shine akwai hari wanda Iran ta kai a jiya shekaran jiya cikin dare, harin da ya bayi ga wato lalata manya-manyan cibiyoyi na tattalin arzikin Isra'ila a birnin Haifa. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce Iran ɗin ta samu, wanda har yanzu Isra'ila bayan hari na farko da ta kai bata ci nasarar kai hari makamancin wannan ba, duk da ke ta kirarin kai hari akan ci da tashar matatan man fetur ta Iran, hari akan wato cibiyoyi na makaman nukiliya, amma Iran ta musanta hari da Isra'ila take ikirarin ta kai a cibiyoyi na makaman nukiliya. Harin farko ne kawai na kashe shugabanni waɗanda aka kai, kuma hakan bai wa Isra'ila bai haifa mata ɗa mai ido ba, kusan ma ce da sun sani ma da ba su kashe su Muhammad Bakiri ba, domin naɗin da aka sake Masoud Pezeshkian ya sake na wato na sababbin jagorori a cikin ƙasar, wato wannan naɗi ɗin ya zo da abubuwan ban mamaki, saboda waɗannan sabbin jagororin suna da zafi sosai da sosai sama da waɗancan, shi sa hare-haren munin su ya wuce na ba. Shi sa suke ganin cewa waɗannan waɗanda aka naɗa na yanzu wasu mutane ne da dama Iran ta san da su, tana ta renon su, irin wannan lokacin take jira, ma'ana komai yana tafiya a lissafi da tsari na shugabanci. To amma Iran tana da masaniyar cewa waɗancan ɗin sun yi shekarun da sun ɗan yi sanyi akan waɗannan, komai zafin su dai ba su kai waɗannan masu tasowa waɗanda ta naɗa a matsayin shugabanni ba. Da haka waɗannan sababbin shugabanni na soji na Iran sun zo da abin mamaki wajen kaiwa Isra'ila har-haren da yake barazanar kawar da ita, domin lissafi ya nuna idan aka ci gaba da wannan yaƙi a haka, to fa Iran tana iya shafe Isra'ila daga ban ƙasa. To saboda haka Iran ita ce take riƙe da akalar wannan yaƙi. Abin da yake ƙara ƙarfafar haka shine yadda za mu ga wato Iran ɗin tana ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare tare da lasar takobin. Yau za ta ƙara kai hare-hare na waɗanda suka fi na jiya. In ta kai gobe ma ta iya cewa zan kai hare-haren da suka fi na jiya, kuma sai ta cika alƙawari. Misali, daga cikin abubuwan da muka muku update a group akwai ambatan cewa wato duk cikin awa ɗaya sai sun kai hari, duk bayan awa ɗaya sai sun kai wa Isra'ila hari. Suka ce ba za mu yi bacci ba, ba kuma za mu ƙyale maƙiyan mu su yi bacci ba. Wannan ya nuna maka cewa Iran ta taki wato abin da ta taka, ta yi shirin da ta yi wanda ya ba wa Turawan Yamma mamaki. Hakan ce ta jefa Turawan Yamma a cikin ruɗani, suna ta harbata mati, sun rasa yadda za su yi, su ce ba ruwansu. Misali Amurka ta ce ba ruwanta, ba za ta sa hannu a wannan yaƙin ba. Daga baya Trump ya dace ya gargaɗi Iran da za su ainihin in dai bata amince an tattauna an cimma matsayi akan yarjejeniyar nukiliya ba, za a kai mata hari, za a kai hari akan makaman nukiliyar ta. Duka wannan fa ana cikin wannan yaƙi. Hakan yana nuna maka irin wato ko kiɗimewar da Turai suka yi. Haka zalika maganganun da suke yi akan makaman Iran cewa suna da ƙarfin da za su iya zuwa Faransa ko za su iya zuwa Amurka da sauran maganganu waɗanda suke yawo a kafafen sadarwa na zamani. Da haka yana daga cikin mamakin da Iran ta ba da shine harbo jirgin F-35. Wannan jirgi na F-35 jirgi ne da Isra'ila take fankama da shi, kuma da shi take kisan kiyashi a duk inda take kisan kiyashi, tana kirarin cewa wannan jirgin baya harbuwa. Sai dai ba Iran ba, ko a baya Hamas daga cikin har-haren da suka yi, ina ji na in ban manta ba sun taɓa harbo, sun harbo jirgin F-35. Da haka irin makaman da Hamas suka yi amfani da su ba su kai na Iran ƙarfi ba, to ya kuma Iran.
Da haka wannan jirgi na F-35 Isra'ila ta shiga da shi Iran kamar yadda ta saba yawo a shawagi a saman Gaza da Syria idan ta so ta yi ta'addancin ta, tana ganin za ta iya yin hakan a Iran ta wanye lafiya. To sai dai duk lokacin da jirgin ya shiga harbo shi suke yi yana yin ƙasa. Da haka sun sake harbo wannan jirgi na F-35 a karo barkatai. A wanda suke ta faɗi na zaton tun daga rana ta farko zuwa yau kwana 5 kenan ana harbo wannan jirgi, kuma wala Allah a rana ɗaya na iya harbo biyu ko uku, wanda Allah ya san irin asarar da hakan yake saba Isra'ila. Ba wai asara ta kuɗi kaɗai ba, irin sojojin da suke mutuwa a cikin jirgin amma suke ɓoyewa, haka zalika irin wato ta dalilin rasa wannan jirgi wace irin damuwa suka shiga saboda bai nasara cikin abin da suka yi nufi ba. Ala iyalin Iran ta sababa Isra'ila asara mai girma ta hanyar harbo wannan jirgi, wanda jirgi ne daga cikin jiragen yaƙi masu tsada masu hatsarin gaske wanda Isra'ila take ainihin takama da shi. Muhimmin abu na biyu, hari kan cibiyar leƙen asiri Mossad ta Isra'ila, wacce ita ce cibiya mafi girma wacce ake da ita a birnin Tel Aviv. Iran ta sanar da kai wannan cibiya ta leƙen asiri hari tare da wato lalata ta. Kamar yadda bidiyo ya nuna yadda ofishin na cibiyar leƙen asirin Mossad yake ci da wuta. Zai kyauta a ce mun kalli bidiyon tare da canja masa fasali.
إذا اندلاع حريق كما نشاهد في هذه الصور في باص كما يبدو في محطة للباصات، لا معلومات يعني إضافية حول ما إذا كان هناك ركاب داخل هذا الباص.
الإطفاء الإسرائيلي يشير بالفعل، الإطفاء الإسرائيلي يشير بالفعل حاليا إلى تلقيه بلاغات عن حريق في منطقة تل أبيب، ويقول إن طواقمه تتوجه إلى المنطقة دون توضيح حتى اللحظة إذا ما كان ذلك في مدينة هرتسلية أم في مكان آخر. لكن حتى اللحظة نتحدث عن سقوط أكثر من صاروخ. أحد هذه الصواريخ يبدو أنه سقط بصورة مباشرة في هرتسلية دون إصابات، دون بلاغات عن إصابات حتى هذه اللحظة، لكن أكثر من صاروخ، عدد من الصواريخ سقطت في منطقة وسط إسرائيل وفق القناة 12 ووسائل إعلام إسرائيلية مختلفة. بلاغات عن صواريخ عدة سقطت، لا تقديرات حتى اللحظة رسمية لعدد الصواريخ التي أطلقت هذه المرة. الآن يصل إذن التقدير الأولي وفق القناة 12 الإسرائيلية، نتحدث عن قرابة 20 صاروخا أطلقت من إيران.
نعم.
ووصلت إلى إسرائيل، اعترض بعضها فيما سقط جزء آخر في مناطق مختلفة. إذن نتحدث عن
Ta yan masu kallo, Allah muku hama, ba shakka kai hari kan waɗannan cibiyoyi na leƙen asiri na Isra'ila waɗanda sun haɗa da Mossad a Tel Aviv yana daga cikin wato baƙar asara wacce Iran ta sababawa Isra'ila, kuma tana daga cikin barazana mafi girma wacce Iran ɗin take karewa Isra'ila cewa tana iya kai hari hatta a fadar Knesset, fadar Benjamin Netanyahu. Domin cibiyar leƙen asiri Iran, Isra'ila ta mata shirin da suke ganin cewa tana da tsaro na musamman da kai mata hari zai wahala. Daga lokacin da aka fara shirin kai harin ma suna da na'urori 'yan leƙen asiri, musamman a lokacin da suke yaƙi da maƙiyansu, za su iya hararo waɗannan wato shirye-shirye, za su iya samun wasu bayanai. Haka za ka sa da wakilai hatta a cikin Iran waɗanda za su iya nakalto musu magana. Shi yasa za mu ga sun sake sanar da kama bayan wanda aka kashe jiya. To Iran ta sake kama wani jami'in leƙen asirin Isra'ila wanda yake kai mata bayanai sirri game da abin da ya shafi ababen fashewa. To kaga kenan hatta abin da ya shafi shirin Iran na kai hari kan wannan cibiyar leƙen asiri, Isra'ila tana da hanyoyi na na'ura, tana da hanyoyi na mutane waɗanda za ta iya amfani da su wajen tsotso bayanin ga abin da Iran ke shirin yi. Wala Allah Isra'ila tana iya kai hari kan wato Iran gabanin Iran ta kai harin. Misali abin da ya faru tsakaninsu da Hezbollah. Idan za ku tuna, akwai wani hari na musamman da wato cibiyar leƙen asirin Mossad ta Isra'ila ta kai kan wato na'urori na talabijin na ainihin wato Hezbollah. Suka ce sun kai wa Hezbollah wannan hari ne bayan sun gano Hezbollah ɗin suna shirin kai musu hari. To wannan tsaron da Mossad take da shi, me yasa ba ta yi aiki ba a wannan karan? Ba su yi nasara ba har sai da Iran suka ci nasarar kai musu wannan harin. Wannan yana maka yadda Iran ɗin ta wuce sanin su ta kowace fuska. Da haka an kai hari, kun ga irin dai ɓannar da harin yi wa Isra'ila. Shi yasa mai magana da yawu na wato a ma'aikatar tsaro na Iran ya fito musu izgili, ya soke su akan wannan hari da aka kai musu, wanda yake nuna rauni na ita wannan cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila wacce take fankama da ita, cewa ta da wakilai a ko'ina, za su iya yaƙa hatta a cikin ƙasarka da wakilansu. Ya yi musu izgili da cewa Haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta jima tana fankama da takama da cibiyar leƙen asiri ta Mossad. Sai gashi an kai hari kan ma'aikatar tsaro da cibiyar leƙen asiri ɗin da 'yan ƙananan rokoki. Ba shakka cewa an kai hari da ƙananan rokoki, wannan yana nuna maka cewa da an so da an kai hari da manya-manya akan wannan cibiya. Ba shakka wannan ba ƙaramin izgili ba ne ya yi wa wato Isra'ila. Kenan Iran tana nuna wa Isra'ila wato gwaji na ƙarfinta, cewa tana da ƙarfin da za ta iya rushe komai a cikin Isra'ila ɗin. Ba dan ƙasashen Turai suke tallafa mata ba, da magana ma bata tsayi ta kawo haka ba. Da aka gwada ƙarfin Isra'ila da Iran ta fuskar kimiyya, fasaha, ƙere-ƙere da wato ci gaba ta fuskar salo da dabarun yaƙi da sabbin makamai na zamani, duk da irin tallafin da Iran Isra'ila take samu, Iran ta wuce saninta, Iran ta sha gabanta. Abin tambaya nan shine, ta ina Iran ta tara irin wannan ƙarfin da irin wannan tanadin da irin wannan ƙwarewar da hatta ƙasashen Turai ke tsoronta? To da farko dai Iran tsohuwar daula ce daga cikin manya-manyan dauloli da suka yi tasiri a duniya, suka yi mulkin duniya. Domin an ce Iran ta da ƙwarewa a yaƙi da ƙera makamai da kimiyyarta da fasaharta da dabarun yaƙinta da take mamaya tun a wancan lokacin, take iko, take isa a duniya, ake saurarar ta, ta kafa ikonta, ta baza ikonta ƙasashe da yawa tun gabanin zuwan musulunci. An ce suna da ci gaba na yaƙi da ƙwarewa sama da shekaru 700 baya. Iran suna da wannan. Bayan zuwan musulunci kowa riga ya san cewa dauloli na Shi'a da aka yi a Kufa da Sham da sauransu da sauran sassa sun yi ƙarfi. Haka zalika bayan wato yaƙin su da Iraki, an ce a lokacin diflomasiya kenan, Iran ta ƙwace makaman Iraki da yawa. Ta kwata ta kuma sace fasahar su, bata kwaci makaman kaɗai don su zame mata ganima ba, har da ƙoƙarin sace fasahar su. Iran suna da wannan wato hikimar na in sun kwaci makami a matsayin ganima tsakaninsu da wata ƙasa da suka yaƙi, to sukan nazarci makaman su ƙirƙiro nasu daban waɗanda suke makamantan waɗannan, amma kuma sun yi upgrading ɗinsu, sun ƙara musu ci gaba sama da na wanda suka karɓe. Wannan na cikin dalilin suka ba su wato ƙwarewa. Haka zalika za mu ga cewa Iran bayan an yi juyin juya hali daga 1999, wato Iran ta sami tallafi daga ƙasashe da yawa waɗanda ta yi hulɗa da su, musamman bayan ƙaƙaba mata takunkumi, ta ga cewa fa duniya za ta ci gaba da yin taron dangi a kanta don ganin ta daƙilar da ita. To wannan ya sa Iran ta sami dama, ta yi mai zance, ta yi amfani da wannan ƙiyayya da aka nuna mata wajen ta kafa da kanta. Ɗabi'a ce ta duniya, duk wanda ake tsangwama to fa ya fi zama wato fitina ga mutane. Ko a unguwa ne aka ce ga wani yaro an tsane shi, kowa haushinsa yake ji, to in ya zama fitinanne sai ya buwaye kowa. To da Iran ta fahimci ba a ƙaunarta, an ƙaƙaba mata takunkumi, sai ta fara shirye-shiryen samarwa da kanta makamai ta hanyoyi da yawa. Daga cikin hanyoyin da ta bi, har da waccan hanya da na ambata, shine wato ƙwace makaman waɗanda ta yaƙi ya haɗa su, ta sace fasahar su. Haka zalika ƙoƙarin baza masananta a duniya su ƙaro ilimi a ƙasashen duniya. An ce daga cikin hanyar da take bi har da samarwa da kanta kamfanoni waɗanda suke wato kamar ba me za a ce da Hausa, wato kamfanoni ne na gangan. Ta je ta ƙirƙiri kamfanin siminti a wata ƙasa, amma ma'anar kamfanin, abin da ake ƙoƙarin yi a kamfanin shine siyan sinadarai da makaman yaƙi wanda za ta shigo da shi ƙasar ta, domin an sa mata takunkumi ba za a bata ta samar da waɗannan makamai ba. Kai tsaye in za ta siyo waɗannan makamai ko sinadaran ƙera waɗannan makamai za a hana. To ta samar da irin waɗannan kamfanoni a duniya daban-daban a cikin ƙasashe, ta haka ta siyan sinadarai na ƙera makamai da musayar fasahar hakan wajen samarwa da kanta makamai. Haka zalika alaƙar diflomasiya da wasu ƙasashe waɗanda suka saɓa wa dokoki na Turawan Yamma, misali alaƙata da Iran da alaƙata da China, waɗanda kowa riga ya san cewa suna kullum a cikin tirjiya da tataɓarza da gumurzu suke tsakaninsu da waɗancan ƙasashe. Hakan ce ta sa Iran ta sami makamai, take karɓar makamai daga China, take karɓar makamai daga wato Rasha, wanda hakan ya bata ƙarfi. Haka zalika Koriya ta Arewa ya bata ƙarfi sosai wajen wato tara makamai gami da ƙirƙirar nata waɗanda suka saɓa waɗancan. Shi sa za mu ga Iran ta ƙirƙiri ballistic missiles da babu mai irin nata a duniya, banda na duniya kuma da ta mallaka waɗanda ake yayin su. To wannan bayani ne a taƙaice wanda ya shafi hanyoyin da Iran ta bi ta gagaru duniya ko take nema ta gagaru duniya, ta bawa Turawa tsoro. Duk wannan abin da Iran take, Turawan Yamma suna da masaniya cewa Iran ɗin ƙasar musulunci ce. Idan tanadinta ya ƙara ƙarfi har ta kai ga makaman nukiliya ta sun kammala.
To za ta zame musu barazana. Da haka a duniya babu wanda ƙasashen Turai suke tsoro a yanzu a cikin ƙasashen musulmai sama da ita, saboda ita ce ta saba turbar sauran ƙasashen irin su Saudiya, irin su wato da ita da Turkiya. Turkiya ma abu tsoro ce, to amma ita ma dai abubuwa suna fusgata na siyasa, tana yin abubuwan da yake faranta Turawan yamma sama da Iran. Irin su Saudiya, irin su Jordan, irin su ainihin wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sauransu daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Shi yasa ake wa Iran taron dangi. Kamar da na ambata muku a jiya, wannan yaƙi shiru shi aka sa Isra'ila ta tsokalo su da nufin hana ta mallakar makaman nukiliya ta hanyar ƙarfi, tare da dawo a hana ta mallakar sauran makamai. Da haka da haka ma sai ta kai ga an zo a mai da su ƙungiya irin su Hezbollah, irin su Hamas. Ƙarshe sai kaga an matsar da su gefe. Da zarar an ci nasarar matsar da su gefe, ko dai su ajiye makamai a kakkama su a riƙa ɗaɗɗaurewa, ko kuma su ci gaba da gwagwarmaya a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. A zo a yi ta rikici da su irin yadda aka yi wa Hamas, aka yi wa Hezbollah. Da haka wannan shine abin da Iran ta fahimta ana shirin yi mata a yanzu, wanda ba a yi nasara ba. Shi yasa Iran ita kuma ta ci gaba da ɗaukar matakai masu zafi akan Turawan yamma. Wannan duk wanda ya tsaya ya ba abin zai fahimci hakan cikin sauƙi. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa yanda Iran ta ba da umarni, haka zalika Isra'ila, haramtacce ƙasar Isra'ila ta ba da umarni. Haka zalika ƙawar Iran China ta ba da umarni, kuma ma dai ƙawar Isra'ila Indiya ta ba da umarni. Wato umarni tare da umarni kenan. Kaga in ka haɗa an samu umarni guda huɗu. Umarni na farko daga uwar yaƙi Iran da ƙawarta, umarni na biyu daga ƙawarta China, umarni na uku daga uwar yaƙi Isra'ila, umarni na huɗu daga ƙawarta India. Shin wannan wani irin umarni ne? Duka mun ga rahotanni da suka yawo cewa Iran ta ba da umarni ga Isra'ila su ƙauracewa mazaunansu. Ta umarci Isra'ila mazauna sassan da Isra'ila take so ta kai hari, musamman Tel Aviv da sauransu, Kudus, Haifa da sauransu daga cikin manyan biranen, su gaggauta kaucewa domin za ta kai harare, su gaggauta kada hari ya ritsa da su. Kuma fa ta aikata, wanda ya ji ya tsira shikenan, wanda ya ƙi ji abubuwa sun ritsa da shi. Domin izuwa yanzu an ce ana zargin wato Yahudawa, ɗaruruwan Yahudawa sun fice sun yi gudun hijira. Wasu suna cewa adadin ya fi mutum 30,000, ba ma sa cikin Isra'ila yanzu sun tsere. Dama sun san akwai fargaba tun daga lokacin da aka kawo su aka jibge a wannan waje, sun san tsinuwar da Allah ya musu tun asali, ba su da wani cikakken muhalli, duk inda suka je ma ba zaman lafiya. Shi yasa wasu suka iya da su dawo dukkan inda aka tare aka ce ƙasa ce aka gina, saboda sun san alƙawarin Allah sai ya cika cewa me Allah ya rikikita su a ban ƙasa. Zaman lafiyar su kawai mutum ya yawo a matsayin ba ɗan ƙasa bai je wasu ƙasashen ya raɓe raɓe, amma inda suka zauna a ƙasar da suka mamaya to za su taɓa zaman lafiya ba, yaƙi kuwa ne haka za su yi ta tafiya cikin fitintunu. Da kuma da suka gane haka suka ƙi zuwa, wanda suka yi kunnen ƙashi suka zo ma a wannan yanayin ya sa sun fara guduwa. Wannan shine halin da ake ciki. Dubunnan Yahuda suna ta guduwa, suna barin gidajensu, wasu suna barin ƙasar suna komawa wasu ƙasashen suna samun mafaka. Duka fa wannan bayan har-haren da Iran ta kai tare da wannan barazana da ta yi. Bayan wannan umarni da Iran ta ba da, ƙasar China ta fito ita ma ta ba da umarni, inda ta umarci 'yan ƙasarta da su ƙauracewa ƙasar ta Isra'ila. Wannan bayani ya zo ne a makare daga shugaban ƙasar China, inda ya yi wani takaitaccen jawabi. A cikin jawabin ya zargi Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da rura wutar wannan yaƙi. A cewarsa, barazana da ƙoƙarin kaiwa Iran hari tare da ziga Isra'ila game da wato ba ta tallafi ta ƙarƙashin ƙasa da nufin ta yaƙi Iran, babu abin da hakan zai haifar sai ƙara cinna Gabas ta Tsakiyar wuta, ba zai kawo wani alfanu ba, ba zai biya musu buƙatunsu a shirinsu na hana Iran mallakar makaman nukiliya ba. To a nan ne yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila take kawo kan Iran, tare da kiran 'yan ƙasarsa 'yan China su gaggauta ficewa daga cikin Isra'ila saboda kada har-haren Iran ya ritsa da su. Kaga wannan umarni ne daga uwar yaƙi Iran da ƙawarta China. Ƙawa ce a zahiri, amma a haƙiƙa tana iya zama kusan uwar gijiya, domin za mu yi ƙarin bayani a kai a gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Daga ɓangaren Isra'ila, uwar yaƙi Isra'ila ta ba da umarni ga wato al'ummar Tehran, babban birnin Iran, su kauce sabon matsugunansu, domin kuwa za ta kawo su miyagun har-hare a cikin birnin. Jim kaɗan bayan wannan barazana, Narendra Modi, Firaministan ƙasar Indiya, ya fito, shi ma tsoma baki inda ya umarci Indiyawa su gaggauta ficewa daga cikin Iran, domin ga abin da ƙawarsa uwar yaƙi Isra'ila ke shirin yi. Abin tambaya a nan shine, menene ya janyo wannan umarnin mai goyo mai hawa da juna? Wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Ba shakka akwai wani nau'i na barazana da siyasa a ciki. Kowa yana ƙoƙari ya nuna cewa ainihin na isa, zan yi evacuating na mutanen waje kaza, Na isa in mai da gurin ya koma kufai, yayin da kawar kowanne daga ciki ta ƙarfafe shi da cewa 'yan ƙasar ta su fice da wajen, dama yaƙi ɗan zamba ne. Wannan zai ƙara sa cikin waɗannan wato mutanen wannan yanki cikin su ya ruwa. Fararen hularsu su ma sojojin su ce to tun da kaga har maƙiyanmu sun ce mutanenmu su ƙauracewa wannan waje, za su kai har-hare, gashi ƙawarsu ƙasa irin wancan ta ce su fita su bar gurin, to akwai abin da suka tattauna. Wannan zai jefa tsoro a zuciyar maƙiya. To shi yasa kowane ɓangare yawa kowa barazana da wannan. Lokaci ya da ya kamata mu bayani a taƙaice game da dalilin da yasa na ce koma uwar gijiya ta irin ita ƙasar China. Ba uwar gijiya ba ce ta kai tsaye, a'a, ƙawa ce a fili wacce suke ƙawance, kamar da India ka iya cewa ba wato Isra'ila ba za ka ce uwar gijiya ba ce, amma ƙawa ce. Sai dai kowanne daga cikinsu suna musayar wasu abubuwa da ka iya kallon a matsayin musayar abubuwa irin na ƙawaye, yayin da wata fuskar ka kalli abin a matsayin wato musayar abubuwa da suka shafi kayayyakin yaƙi, a wato a matsayin wato musayar abubuwa tsakanin uwar gijiya da yarinyarta. Bari in yi bayani yadda za mu fahimta. Ƙasar Indiya ta ƙulla alaƙar diflomasiyya tsakaninta da ƙasar Isra'ila tun 1992, alaƙa mai ƙarfin gaske, alaƙar diflomasiyya da alaƙar tsaro ta yadda suke musayar dabarun soji. Kamar yadda ƙasar Isra'ila ta sha siyarwa da Indiya makaman yaƙi kala-kala. Haka zalika ita ma Indiya ɗin wani lokacin takan siyarwa da Isra'ila, amma galibi Indiya tana samun na'urorin tsaron sararin samaniya daga Isra'ila, kamar da take samun jirage marasa matuƙa daga Isra'ila, haka jiragen yaƙi irin su F-35 da sauransu tana karɓa daga wajen Isra'ila. Don haka ta wannan fuskar Isra'ila ta fi kusa da ta zama uwar gije Indiya ta wannan fuskar sama da ƙawa, idan an yi la'akari da ita Indiya ɗin na ta tallafin da take iya baiwa Isra'ila. Ta fuskar musayar kayayyakin yaƙi tsakaninsu ƙawaye ne. Ta fuskar Isra'ila, Indiya ɗin ta fi buƙatar Isra'ila ta wata fuskar, to wannan wato wannan za a iya cewa wato ta zama ita ce uwar gijiya kenan. To amma a haƙiƙa fa duka makaman da kake iya ganin Indiya ta siya daga wajen Isra'ila, kaka kalle su a matsayin makaman da ita Isra'ila ɗin ita ce tushen su. A kawai in ka so ka ce ta sayi makamai da ƙasashen Turai. Wani ƙoƙari ne na kambama Isra'ila ɗin da nuna ta tafi kowa, da nuna isarta a duniya, da nuna gawurta ta a duniya, ta zamanto babban bijimi a Gabas ta Tsakiya. Sai ya zamanto cewa wasu makamai ma da Indiya za ta iya siya da ƙasashen Turai, musamman ƙasashen Amurka, Faransa, Birtaniya da sauransu, sai a ce wajen Isra'ila za ta siya. Da haka akwai wata dabara a cikin hakan na kambama Isra'ila, ba Indiya kaɗai ba, da ma kowace irin ƙasa da take ganin za ta irin wannan hulɗa da Isra'ila. Da haka suna da alaƙa mai ƙarfi, musamman a gwamnatin Narendra Modi, wanda ya zo ya ƙara ƙarfafar alaƙarsa da Netanyahu sama da magabatansa. Alaƙar China da Iran tun shekara ta 2021 alaƙar ta ƙara ƙarfi sosai, duk da yake tun a baya suna da alaƙa tsakaninsu. To amma alaƙar ta yi ƙarfi sosai da sosai, ta yanda har ta kai ga a shekara ta 2021 sun yi wata alaƙa ta yarjejeniya ko ta yarjejeniya ta alaƙa da ta zuba jari ta kimanin shekaru 25. Za su kwashe shekaru 25 suna zuba, wato China tana zuba jari a asusun Iran. Kaga wani alaƙa ce mai ƙarfi. Haka zalika ta fuskar soji, suna alaƙar soji ta yanda Iran take siyan makamai da yawa daga wajen China. Mafi yawan makaman da Iran take tutiya da su, banda wanda ta ƙera, tana siyan su ne daga wajen China, wani lokacin daga wajen Rasha. Kamar yadda su ma sukan siya daga gare ta, amma dai ita ɗin ta fi karɓa, ta fi siya daga wajen su, wanda haka yake nuna cewa ta fuskar musayar abubuwa da suka shafi kasuwanci ƙawaye ne. Haka zalika musayar siyayya wasu makamai ƙawaye ne, amma ta fuskar kasancewar ita Iran ɗin ita ta fi siya a wajen su, ta fi buƙatar nasu, sun zamanto kamar wato yarinya da uwar gijiyarta. Daga cikin irin alaƙar da abin da ke nuna ƙarfin alaƙar soja tsakanin India, afuwan Iran da China har ma da Rasha, yadda suke yin atisayen soja a gurare daban-daban. Suna yin atisaye, misali a shekara ta 2019 akwai atisaye na musamman da aka tsakanin India, sojojin India da na Iran da China suka haɗu suka yi atisaye wanda ya ɗan taiwa da Amurka hankali. Haka zalika ba da jimawa ba sun yi atisaye a cikin tekun Oman, haka zalika sun yi atisaye a teku na zato na ko na Qatar ne, na manta. Mun yi magana ma akan wannan atisaye wanda har ta kai ga na zaton lokacin Biden ne ya nuna damuwarsa akan wannan, suna ganin kamar wasu dabaru ne na akai wa Isra'ila hari. Na dai manta hakikanin abin da ya faru a wani lokaci, amma za ku iya tunawa mun taɓa magana akan wancan atisaye wanda aka yi tsakanin Iran da wato tsakanin Iran da China.
To haka zalika tsakanin Iran da Rasha suna yawan yin atisaye a lokuta mabambanta, wanda har takan kai ga su ma Amurka su yi martani, su zo su nasu atisayen da nasu ƙawayen a cikin wasu tekuna da wasu yankuna, ta yadda za su fito da manyan jiragen yaƙin su na ruwa da na sama su nuna don yi wa juna barazana. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani game da wato musayar wuta da ake tsakanin Isra'ila da Rasha. Kuma waɗannan maganganu da na yi maka ya nuna maka a fili cewa idan yaƙin ya kwaɓe, to fa India tana iya shigarwa Isra'ila kamar da China tana iya shigarwa Iran, kamar yadda Amurka tana iya shigarwa ainihin Isra'ila, Rasha tana iya shigarwa wato Iran. Da haka wannan yaƙi yaƙi ne da a yanzu zan ce babu wanda ya daka masa tsawa yadda ya kamata, sai ƙananan maganganu da ake ta yi na cewa ya kamata a shawo kan yaƙin, ya kamata a dakatar da shi kada abin ya muni. Ana ta 'yan ƙananan maganganu, amma har yanzu ba a tashi haikan don magance matsalar ba. Daga nan za ka gane akwai wata a ƙasa, akwai waɗanda daga cikin manyan shugabannin duniya da suke da sha'awa da yaƙin suke so su cimma wata manufa, wacce wannan manufar wata manufa ce ko ta karya Iran daga wajen ƙasashen Turai, ko kuma Iran daga ɓangaren ta wata manufa ce ta tabbatarwa da duniya ikonta da haibarta da kwarjininta, tare da kunyata makiyanta cewa ba ku isa ba, wanda duka hakan yana komawa ne ga yaƙi tsakanin 'yan gurguzu da 'yan jari hujja, wanda ya samo asali tun daga yaƙin duniya na biyu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.